Hadisin haka yake, sai kawai ya kawo hadisin manzon Allah. Annabi ya ce arba'un, abubuwa guda huɗu, man kunna fihi, duk wanda suka kasance suna tare da shi, kana munafiqan khalisa, wannan munafiki ne tsantsa, in ji manzon Allah. Munafiki ne tsantsa. Idan aka ce tsantsa, kaga kenan nifaqul akbar. Wa man kana fihi khalla min hunna, asali a hadisin riwayar al-Imam Bukhari cewa man kanat fihi khaslatun min hunna, wanda aka samu hali guda daga cikin guda hudun nan a tare da shi, kanat fihi khaslatun minan nifaqi, to ba shakka a tare da shi akwai wani hali daga cikin halayen munafinci. Yana tare da wani hali na munafinci hatta ya da'aha, har sai ranar da ya bari. In bai bari ba, yana nan da siffar munafiki, amma ba za a kira shi munafiki gaba ɗaya ba. Shi yasa sai annabi ya ƙirga waɗannan halaye guda huɗu. Idza haddasa kazaba, idan yayi zance yayi ƙarya, idan yayi magana ya ba da labari a samu ƙarya. Ai kaga ya bayyana sabanin abin da ya ɓoye, tunda shi a zuciyarsa ya sani wannan abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne, amma ya faɗa wa mutane. Wa idza ahada gadara, kuma idan ya yarjejeniya sai ya bijire. Idan aka kulle yarjejeniya da shi sai ya bijire. Wa idza wa'ada akhlafa, kuma idan yayi alkawari sai ya saba. Wa idza khasama fajara, kuma idan yayi husuma sai ya fajirce. Wato idan jayayya ta shiga tsakaninsa da wani, mala anil haqqi, sai ya daɗa lalacewa, ƙarshen ta maka je yana ƙunduma ashar. Wato duk mutumin da kaga idan husuma ta zo yake daɗa ɓaci a maimakon ya gyaru, akwai alamar munafinci a tare da shi. Shine wanda lokacin da jayayya ta shigo sai ka nemi hankalinsa ka rasa. Shi yasa annabi ya ce khasama, idan yayi husuma fajara sai ya lalace, shatama warama bil qabiha, ya kama zagi, ya kama faɗin abubuwa marasa kyau. Wannan hadisin yana sahih Bukhari, musamman yayi babi, babu idza khasama fajara, hadisi na.